المرسلين وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. الحمد لله، يغفر الله لنا ولكم. أعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gama babi da yake magana akan alkhawf. Bayansa sai ya buɗe wani sabon babi da yake magana akan raja'i. Saboda idan an yi magana akan alkhawf, lalle mutane za su tsorita, za su tsorita irin tsoro na su yi tsammanin cewa lalle abun da suka tafka abu ne wanda zai jawo musu masifa da bala'i da kuma azaba na inna na hada yake jiransu. Saboda haka ya zo da babin raja'i bayan an yi magana akan wato tsoro, an yi magana akan wannan. Saboda me sa? Saboda mutum ya san cewa lalle ko menene rahmatullahi wasi'a, ko me ya aika lalle rahaman, ko me ya auka lalle rahaman Ubangiji tana nan dab da shi. Lalle in ya nemi gafara Allah zai masa gafara, lalle in ya nemi tuba Allah zai masa tuba. Dama numfashinka da rayuwanka a cikin wannan duniyar domin ka nemi kusanci da Ubangiji ne, kasancewa kai muftakiri ne gare sa, kasancewa kai bawa ne gare sa, kasancewa kai za'ifi kake, kai mai kuskure ne, kasancewa shine kamili. Sai ka nemi rahama da kamalansa, ka nemi gafara da gafaransa, sai Allah ya maka gafara. Mun karanta a can baya hadisi na wannan wanda ya an so ya yanke ƙauna, ya kashe mutum 99, ya nemi daga wajen wani abidi zahidi ya ba sa labarin yaya hukuncinsa yake, shin ya yanke ƙauna ne ko kuma yana iya neman gafara da tuba daga wajen Ubangiji kuma ya samu. Ya ce da shi, kash, ka kashe mutum 99, lalle lalle kai wannan ka tabe kuma ka halaka, lamarinka ya munana. To kaga ya yanke masa tsammani kenan. Da ya yanke masa tsammani sai ya ce, to tunda ne ko me ma na yi, tunda ko me ma na yi, ni na riga na halaka, bari mana in cika ta 100 ga baki ɗaya da kai. Sai ya kashe shi, ya cika ta 100. To kaga yanke tsammani kenan. Amma kuma da ya cika ta 100 sai ya ƙara tambayan wani. Me sa ya tambayi wani? Saboda tsammanin cewa shin ko akwai ƙofa na tuba? Sai ya ce da shi, a'a, ka je garin wane ko kuma garuruka na wane ma'abota, ka je ka yi bauta a can, wala Allah za ka samu abin da kake buƙata na tuba din. Kaga ya je ya yi bauta da su, in ya yi bauta da su bayansa wala Allah ya samu tuba, to shine raja'i din. Kaga ba a ce masa shikenan kai dai kawai zauna dai ka jira hukuncin Ubangijinka ba. Zauna ka jira hukuncin Ubangijinka ba tare da motsi ba, ya zama tamanni kenan, wato tsammani, amma ba irin tsammani na raja'i ba. Saboda haka a nan ya umarce shi da ya je shi ma ya yi bauta tare da su, wala Allah hakan ya sa shi ma ya samu wato tuban nan. A taƙaice, raja'i da tsoro da kuma wato tamanni, kowanne abu daban kuma kowanne da nasa. Tsoro shi zai sa ka ka bar duk wani abu da yake munanan ayyuka. Tsoron Ubangiji sai shi zai sa ka ka kasa yin wannan. Tsoron Allah shi zai sa ka ka kasa yin wannan. Raja'i kuma shi zai sa ka ka motsa domin me? Domin ka kusatu da rahaman Ubangijinka. Domin me? Domin ka amfana da rahaman Ubangijinka. Domin me? Domin rahamarsa ta riske ka.
Wannan aiki da za ka yi, kaga ka tashi tsakiyar dare, ka tashi tsakiyar dare, menene zai tayar da kai? Abin da zai tayar da kai shine wato tsoron Ubangijinka. Ka yi aiki cikin dare, kuma wannan shine raja'i din. Kana raja'in kai ma ka samu shigan da bayin Allah wa ibadur Rahman suka samu shiga. To kuma ka kwanta ba tare da ka tashi ba, kuma kana tunanin a tsaida ka a matsayinsu, wannan shine tamanni. Kuma addinin Allah ba addini ba ne na tamanni, wa inna ma addini ne na raja'i. To ta ya za ka gane akwai raja'i a lamarinka, akwai kuma wato khaufi a lamarinka? Duk lokacin da kana jin lokacin da wani abu ya zo maka na ka auka, sai ka tuna da cewa shi shadidul iqabi, ka kasa yin wannan abun, to lallai akwai khaufi a lamarinka. Duk lokacin da kuma ka fada a cikin wani matsala, sai ka ji zafin fadawanka a ciki, sai ka yi ƙoƙari kana yin ayyuka na alheri, kana gabatar da aiki na ɗa'a, kana gabatar da ayyuka na kusanci da Allah. To wannan lokacin in ka kasance mai yin haka, wato masu bin wato as-sayyi'a da hasana, to kaga kai kana da raja'i kenan. Neman gafaran Ubangiji ne, neman rahamansa, neman kusancinsa, neman a rufe wannan daftari ne da ya faru a bayan nan, shi ya sa ka motsa, ka zabura domin hakan ya gogu. Innal hasanat kuma yuzhibna sayyi'at. Yace babu raja'i, wato babi ne da yake magana akan arraja. قال الله تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال تعالى: وهل نجازي إلا الكفور. وقال تعالى: إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. وقال تعالى: ورحمتي وسعت كل شيء. Ya kawo ayoyi da za su ƙarfafa wannan raja'i. Kuma shi raja'i shine ta'allukin zuciya da faruwan wani abu nan gaba. Wannan ta'allukin nan shi zai sa gaɓaɓun jiki su kasance bisa wato ayyuka da za su kasance na sa'ada idan abin da kake buƙata din na sa'ada. To kaga kana raja'in ya faru, kana raja'in ya faru, shi yasa zaka motsa irin motsawa da zai kai ka. Kamar yanzu sahabi da ya zo ya ce yana so ya kasance da manzo sallallahu alaihi wa sallama a can aljanna, manzo ya ce masa a'inni alaiha ma kathrati sujud, kama warada anhu alaihi salatu wassalam. Kaga an neme shi da yawan sujada, kaga yawan kusanci da Ubangiji ta'ala, domin aqrab ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, bi ma'ana ya yawaita nafilfili, ya yawaita salloli. Ya fara da ayan Ubangiji ta'ala: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul ya ibadiyal ladina asrafu, ka ce wa bayina waɗanda suka ƙetare iyakoki, waɗanda suka ƙetare wa kansu iyakoki da aka iyakanta kada su ƙetare. La taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani, ku yanke tsammani daga rahamar Ubangiji da take dab da ku, ko ba haka ba? Inna rahmati qaribun menene min al-muhsinin. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta zunubai gabaki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance al-ghafur mai gafara, ar-rahim mai jinkai. Alaƙar wannan ayan da raja'i shine kasancewa Ubangiji ta'ala ghafurun yake, komin abun da ka aikata ka nemi gafararsa, ka koma gare sa, ka zabura, Ka kasance mai kuka akan abin da ka aiwatar na ba daɗi, za ka same shi ghafurur rahim. Wa qala ta'ala wa hal nujazi illa al-kafur. Anan kuma Allah Ubangiji ta'ala yana cewa, shin za mu yi sakamako ne in ba ga kafirai ba? Wato sakamakon da ake magana a nan sakamako ne wanda yake da alaƙa da azaba. Shin za mu yi sakamakon azaba ne face in ba ga kafirai ba? Wato abun da ake nufi a nan kenan. Bi ma'ana alaƙanta da raja'i shine idan mutum ya kasance ba kafiri ba, ya daidaita a irin daidaituwa da annabawa da manzanni suka zo da shi, ya kasance akan sirati da ake buƙata, wanda kowane sallah kana ambata kana neman Allah ya sanya ka a ciki, ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Su wane ne waɗannan wanda aka an'ama musu? Su ne annabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin. Idan ka samu irin nasu, to lalle rahaman Allah tana dab da kai, har ma ka kai wani manzila da za ka wuce ba tare da hisabi ba. Wa qala ta'ala inna qad uhiya ilayna anna al'adaba ala man kazzaba wa tawalla. Wannan ko magana ne na Annabi Musa da Annabi Haruna lokacin da aka turo su ga kauminsu, suna masu gayawa Fir'auna da kuma kaun nasu cewa inna qad uhiya ilaina, lalle mu hakika an mana wahayi cewa annal azaba, lalle azaba ala man kazzaba wa tawalla, tana nan ne akan wanda ya kazzaba ko kuma wanda ya karyata wahayin Ubangiji ta'ala, ya karya mai gaskiya, bi haisu ka gaskata shi a baki kuma a zuci ayyukanka lalle za su bi abinda zuciyarka ta gaskata. To lalle hakan zai sa ka ka kasance daga cikin wato ahlur raja'i na Allah ya amsa musu haka, kuma kada ya azabtar da su da azaba, kuma raja'inka za ta baka haka da rahamar Ubangiji ta'ala. Wa qala ta'ala wa rahmati wasi'at kulla shay. Anan Ubangiji ta'ala yana nuna rahamansa ta wadatar da kowane abu. Imana rahamansa wasi'atun take, wadatacce take. Saboda haka kar ka yi wa kanka mako, ka bi hanyoyinta, ka yi raja'in samun haka, kada ka yanke tsammani, lalle za ka kasance mai rabauta da haka. Kaga a nan ayoyin nan idan muka duba za mu ga ayoyi ne waɗanda suke magana a kan raja'i, amma kuma in ka duba za ka ga wato wa hal nujazi illa kafur. Kaga a nan ana magana akan sakayya da azaba ga waɗanda suka kafirta. To kaga wannan ayan tana tsakanin raja'i da khaufi. Zaka ji tsoron faɗuwa a cikin kafirci, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake maganan kama ya karahu an yuqzafa fin nari, ko ba haka ba? Kama ya karahu, kamar yadda yake kiyayyan ko kuma kin wato a cilla shi cikin wuta. To haka za ka so ka kasance a janibi da kuma ɗabi'a da yanayi irin na muminai, kuma za ka kyamaci janibi da ɗabi'a da yanayi irin na kafirai, sai ka kasance daga ahlul yamin, wato ahlu ashimali. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu. Bi ma'ana babi na khaufi ta zo kamun wannan babin, tamhidi ne na shiga cikin wannan babin, domin su abu biyu ne wanda ba su rabuwa. Shi yasa masana arifai a koda yaushe suna cewa ko yaushe ka tuna cewa rahmatuhu wasi'at kulla shay, ka tuna cewa huwal ghafurur rahim, suka ce to kada ka manta cewa shi shadidul iqabi yake. Ka kasance a tsakaninsu domin kada ka aukawa abun da aka ce kada ka auka, kada ka ƙetare abun da Ba a so ka ƙetare, kuma ka kasance a koda yaushe mai raja'i da ayyuka irin na ahlur raja. وعن عبادة بن الصامت، وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، وأن الجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. متفق عليه. Ubada bin Samit ya rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa: Man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, duk wanda ya shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma bayi da abokin tarayya, wahdahu la sharika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma sayyidina Muhammad bawansa ne, manzonsa ne, cikamakin annabawa da ya turo shi da Alkur'ani mai girma domin ya kira mutane izuwa hidaya, izuwa shiriya. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, kuma sayyidina Isa bawan Allah yake, manzo ne ga Banu Isra'ila, an turo shi da Linjila gare su. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, kuma ya kasance kalimar Allah ne da ya aika ta ga Nana Maryamu, wa ruhun minhu, kuma ya kasance ruhullahi. Ana kiransa da ruhullahi domin shi ya kasance ya rayar da matattu da izinin Allah, ko kuma ya kasance kamar ruhi saboda me sa? Ahya bihil quluba min al-maut, wato ya rayar da zukata, zukata da suke matattu, ya rayar da su da ayoyin Ubangiji Ta'ala, ya rayar da su daga mautul jahala, daga wato mutuwa irin ta jahilci. Jahilci tana iya matar da zuciya, sannan kuma rashin imani yana iya matar da zuciya, duhu yana iya matar da zuciya. A taƙaice, ya rayar da zukatan nan da hasken imani, ya cire ta daga duhun wato mutuwa, ya rayar da ita da kuma wato rayuwa, ya cire ta daga mutuwar wato jahilci. Haka zalika ya rayar da ita daga ilimi, da ilimi, ya kawo ta izuwa ilimi. Ko kuma wato domin shi an same shi da nafka ne, nafka da umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Sayyidina Jibril, kuma aka busa kuma ya kasance. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, ko ba haka ba? To a taƙaice Sayyidina Isa ruhullahi yake. Ya ce wal jannatu haqqun wan naru haqqun, kuma ya kasance mai wato gaskata cewa, mai tabbatar da cewa aljanna haqqun take, aljanna haqqun take, waje ne da Allah subhanahu wa ta'ala zai saka wa bayinsa da suka kama da manzanni, annabawa, shuhada'u da salihan bayinsa da siddiƙai gabaki ɗaya. Wannaru haqqun, kuma waje ne da kuma ya tabbatar da cewa wuta gaskiya take, bi ma'ana akwai waje da Allah subhanahu wa ta'ala zai azabtar da bayinsa da azaba ta wajaba a kansu. Adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Allah subhanahu wa ta'ala zai saka shi a aljanna akan abin da yake wato na aiki, akan duk abin da yake na aiki. Bi ma'ana, ko da ya saba ne, idan shi ya shaida da cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wato ba same shi da shirka ba, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma yana mai gaskatar da cewa sayyidina Muhammad manzo yake, annabi yake, kuma an same shi yana mai gaskatar da cewa Annabi Isa manzo yake na Allah, bawa yake, ba Allah yake ba, kuma ba ɗan Allah yake ba. Sannan kuma yana mai gaskatar da cewa akwai wuta, akwai aljanna.
To fa, ko da ya yi sabo, shi dai Allah zai bashi wannan aljanna. Abin da ake nufi kenan. Ba wai ana nufin ka yi sabo ba, amma ana nufin duk wanda ya yi haka ba a same sa da shirka ba, ba a same shi da shirka ba, kuma yana mai gaskatar da cewa aljanna hakkun take gaskiya ne, yana mai tabbatar da cewa wuta gaskiya ne kuma ana azabtarwa a ciki, to fa shi yana da raja'in shiga aljanna. Ina fata an gane. Wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya daban na Imam Muslim, man shahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah harrama Allahu alaihi aljanna, harrama Allahu alaihi an-nar. Anan wata riwaya daban na Imam Muslim, wanda ya shaida cewa an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wato ya shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, Annabi Muhammadu kuwa manzo yake gare sa, ya turo su da isara da risala ga bayinsa. Harrama Allahu alaihi aljanna, alaihi nar, Allah ya haramta a kansa wuta. Imana Allah ya haramta masa wuta. Kaga shahadan nan, ka gaskatar da cewa Allah babu abun bautawa da gaskiya sai shi, sannan kuma ka gaskatar da cewa Annabi manzo yake gare sa. Kaga in ka samu wannan, ka tsallake shirka. To hakan zai sa Allah ya haramta maka menene? Wutan jahannama. Bi ma'ana, wanda ya kasance ba mai shirka ba, ya kasance mai gaskatar da cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzo yake gare sa, shi mai raja'in shiga aljanna ne. Wato yana mai raja'in shiga aljanna. Bi ma'ana shiga aljanna ba wai kawai za ka kwanta kawai ka ce ai Allah mai karamci ne, mai rahama ne. Kowane addini ka buga dai kai dai bawansa ne, kuma kana biɗar rahamansa. To kaga haka akwai matsala. A nan dai an nuna maka cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Az-zulmu kuma an ce salasa ne: zulmul abdu li rabbih, wa zulmul abdu li nafsihi, wa zulmul abdu li ibadillah. Mun sha fadansa, amma kuma ba laifi ba ne a ƙara maimaitawa don taskira. Zulmul abdu li rabbihi shine shirka, wanda kuma Allah baya gafarta wa mutum muddin mutum bai tuba ba har ya bar duniya, to ta ƙare masa. Idan dai mutum ya mutu bisa shirka, to lalle an tafi makura shikenan. Shine zulmul abdu li rabbihi, shine wanda Allah yake cewa akan ta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sai kuma zulmul abdu li nafsihi. Zulmul abdu li nafsihi kuma shine abun da ya shafe ka na alherinka wanda aka umurce ka da shi, baka samu ka aiwata shi ba. To nan kana cikin biyu, in ya so ya gafarta maka, in ya so kuma da adalcinsa ya kama ka akan abin da ka aiwatar. Sai kuma zulmul abdu li ibadillah, zaluncin bawa ga bayinsa, wato zaluncin bawa ga bayin Allah. To nan kuma Allah baya gafarta wannan sai idan wanda ka zalunta ya gafarta maka. Bi haisu za tsayar da ku ran gobe kiyama, ku daidaita tsakaninku, ka yafe ne ko baka yafe ba, ko kuma in ce ya yafe ne ko bai yafe ba. In ya yafe, ƙofa a buɗe take, dama Allah rahama gare ka yake buƙata. In kuma bai yafe ba, to fa sai inda lissafin ya tsaya, iyaka wurin wato abin da ka tafka mishi a duniya, iyaka wurin wato abin da za kwasa daga ladanka. Idan sun yi yawa, suna iya su talautar da kai, bi haisu haƙƙinsu zai kwashi ladanka gabaki ɗaya ka zama babu. Idan sun kare kana da zunubai, yakan iya kaiwa a sa ka wuta a kankare wannan zunuban nan tukuna a yi ilhaƙinka Da ‘yan uwanka muminai da suke aljanna. To kaga matsala ce babba. To babban matsalan shine ana iya a yi wato baje kolin ayyukanka na lada ga baki da bi haisu a biya duk wanda ka cuta a wannan duniyan, kuma a samu ragowan wanda ka cuce su kuma babu ladan sun kare. To wannan shine babban matsalan. To nan fa ba za a ƙyale haka ba, in dai ba su yafe ba, to zunubansu za a ɗeba a lafta maka. Duhu bisa kan duhu kenan. Sai a kai ka kuma a azabtar da kai, kana a ƙarshe a samu wato bayan an kona wannan zunuban tukuna ka samu hanyanka zuwa aljanna. To wannan fa a shekaru ne aru-aru, ba wai shekara irin irgenmu na nan duniya ba. Shi dai a taƙaice ka yi raja'i ma Ubangiji ta'ala tare da taka tsantsan na kada ka auka wa abun da ya kamata, abun da yake wato dokoki ne ko kuma iyakoki ne da aka iyakanta. Kamar yadda ka ga a nan duniya, mutum kana iya ka samu mai zafin rai, ka samu mutum wanda baya yafiya, haka ana iya tashi ran gobe kiyama ku tsaya a gaban Allah da wani ya ce maka wallahi ba zan yafe ba, ka yi ka yi da shi ya ce ba zan yafe ba. Akwai bayin Allah guda biyu da aka same su, don wata rana mutum yana neman kada ya yafe maka madan shi ya kubuce da kanshi ne, ya kubuce da ranshi ne. Yana Allah Allah, lada sun kare a wajensa, babu wani abu illa zunubai. To kawai aka ce masa fa akwai wane fa wanda a hanya kuna tafiya kawai ka dan wato shiga gabansa kawai yayi zagi, kai baka sani ba ma, shi bai sani ba ma. A zo da shi, wannan duk yana daftarin mala'iku. Ina tuƙi kana tuƙi, ka zo don ka wuce ta gabana kawai sai in ce ka ga wannan, in yi wani zagi dai misali. Wannan duka yana daftari, yana daftari. Mutum nahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Sai ka ga mala'iku sun rubuta shi kuma ya zama maka ƙalubale ran gobe kiyama. To a taƙaice waɗannan za a zo da su a gaban Allah. Allah ya ce masa ka yafe, ya ce ya Ubangiji na, ai abin da wannan ya mini ba na yafiya ba ne ya Ubangiji, ba zan yafe ba. Ayi ayi da shi, a ƙarshe Allah zai nuna masa wani gida ne a sama, gida ne na aljanna wanda ya kai wato wannan duniyan kusan 10. Sai ya ce ya Ubangiji wannan ko na wane ne? Sai ya ce ya Allah, sai Allah ya ce masa na mabukacin ya saya ne, na duk wanda zai saya ne. Sai ya murmushi, ya Ubangiji, ina ma waye isa ya sai irin wannan ya Ubangiji, irin wannan dukiyan? Sai Allah ya ce masa ai ga kanan kai zaka iya saya. A nan ma sai ya sake rikicewa, ya Ubangiji ina nake da abin da zan saya ya Ubangiji, ai wannan ya fi ƙarfi na ya Ubangiji. Ya ce a za ka iya saya. Sai ya ce Ubangiji zan iya saya. Sai ya ce eh za ka iya saya. To ta yaya Ubangiji? Da yafiyanka ga ɗan uwanka. Yafiyana zai bani wannan ya Ubangiji? Sai ya ce da shi eh, kana yafe masa wannan mallakar ka ne. Sai ya ce ya Ubangiji in dai haka ne na saye ta, na yafe sa ya Ubangiji. To a nan sai Allah ya ce kama hannun ɗan uwanka ku shiga aljanna. Kaga amfanin yafiya. To kaga an nuna maka yafiya a lokacin da mutum yake hajan abu, ko kuma aka arada mishi abu, aka bujirar mishi wannan abu. To ka yi ƙoƙari ka kasance mai yafiya tun kan ka san sakamakonta. Wannan zai baka wani sakamako a wajen Ubangijinka wanda za ka yi mamaki, kai muminai ma za su yi mamakin ta ina ka tara wannan dukiyar a lahira. Kada ka jira sai an kai makura tukuna ka yafe wa mutum. Ka yafe tun a nan duniyan, tanadi ne a can lahira. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Wannan hadisi da muka karanta na ƙarshe, Imam Muslim ne ya rawaito hakan. Lokaci yayi, to Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a.
Kuma Allah ya amfanar da mu, ya sanya mu cikin bayinsa masu raja'i, masu tsoronsa, masu istihya'insa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. بالنسبة ma gobe.